أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. Bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Juma'a, 4 ga watan Sha'aban, shekara ta 1444, wanda kuma shine yazo daidai da 24 ga watan biyu miladiya ta 2023. Karatu mu littafin Al-Adab al-Mufrad na Imam al-Bukhari, insha Allah ta'ala zamu tashi babi na 123, babul afwi wasafi alin anin nasi. Male ce babin da zai karantar da mu afwa da kuma kawar da kai daga laifuffuka da mutane suka maka. Dole kana zaune da mutane zaka musu laifi, za su maka laifi, zaka saba musu, za su saba maka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al-mu'min alladhi yukhalitu an-nas wa yasbiru ala adahum khairun min al-mu'min alladhi la yukhalitu an-nas wa la yasbiru ala adahum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mu'minin da yake cakuduwa da mutane, yake haƙuri da cutarwa da suke masa, annabi yake cewa ya fi alkhairi akan mu'minin da ya koma gefe, bai cakuduwa da mutane, baya haƙuri kan ababai da suke masa. Da haka ana so idan an maka laifi kai afuwa. Kai ma kana Allah madaukin sarki laifi, albarkacin afuwa da kake bayan Allah, Allah sarki sai ya maka afuwa. Da haka idan kuma an ma laifi ka ɗauke kai kaman baka gani ba, in ba abin da ya kama dole sai ka yi magana ba. Hadisi na 243. حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا شعبة عن هشام بن زيد عن أنس أن يهودية أتت النبي صلى الله عليه وسلم بشاة مسمومة. أنس dan Malik Allah ƙara masa yadda yake cewa wata mata ba Yahudiya, ita ce sunanta Zainab bintul Haris, matar Sallam bin Mashkam ce. Wannan matar malaman tarihi sun yi saɓani game da shin ta musulunta ko bata musulunta ba. To ita wannan matar ta kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam akuyar da a cikin akuyar ta sa guba. Ruwayoyi da yawa sun tabbatar da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na son naman akuya sosai. Imam An-Nawawi yace dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke son naman akuya, wanda da shi aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam siya da yace a tadbi shati masmuma, ta kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam akuya, naman akuya da aka sa masa guba. Abin da yasa manzo Allah yake son naman akuya shine, Man Nawawi yake cewa shine kadai naman da zaka ci gaba ɗaya jikinka ya kwashe su, ba za ka yi kashin ko kaɗan a cikinsa ba. In yanzu kana cin naman akuya to zai wuya kake yin bayan gari, gaba ɗaya jikinka zai na ɗauke shi, saboda nama ne wadda dukkan abin da yake jikinsa jiki yana, abin da yake cikinsa jiki yana buƙatar sa. Abu na biyu suka ce bayi da man da yake da illa a jikin ɗan adam, bayi da cholesterol, balatana kana ce dinga sa kana ta ƙiba kana ta girma. Abu na uku shine Annabi sallallahu alaihi wasallam naman akuya ya fi son zira'i, kenan cinya. Manzala ya fi son cinyar akuya. Malamai suka ce hikimar da yasa manzala yake son akuya saboda nisanta daga ƙazanta. Kaga idan tana taka ƙasa da bola da waye da kafafuwanta, to cinyar suna sama da wajen. Sannan nama ne tsaftatacce a wajen wanda yake ƙunshe da lafiyayyen ruwa da kayan amfani, wanda ta tsakiyan irin wa'annan naman ake tsatso nonon da ɗan dabba yake sha.
An gane? Da haka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake so, kuma idan manzo Allah zai so nama, ya fi son gasasshen nama akan soyayye da kuma dafaffe. Me yasa? Saboda zafin wutan ne yake dafa naman, galibi yake gasa naman, galibi duk ababen amfani da ke jikin naman baya ƙonewa saboda babu alaƙa ta kai tsaye tsakaninsa da wuta. Idan suya ne akwai alaƙa tsakanin shi da wannan man, idan dafawa ne haka ruwan, amma gashi zaka samu naman yana nesa, wutan na nesa, za ta dinga gasa naman. Da haka galibi ababen amfani da yake ƙunshe da naman zaka samu yana jikin naman, sai ka ci sai maka amfani. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son nama akuya sosai. Shi yasa ko da ruwaya cikin Sahih Bukhari ta nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an kawo masa cinyar akuya a gashe, sai aka kawo masa wuka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yankan nama akuyan ne yana ci, yana yanka yana ci. Da aka kira sallah ya je sallah ba tare da kurkure bakinsa, amma da ya sha nono sai da ya kurkure bakinsa. Da haka manzo Allah yana son naman akuya ƙwarai da gaske. Da haka wannan naman akuyan an sa mata guba. Ita wannan mata Zainab bintul Haris da ta sa da guban, an tambaye ta lokacin da sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci ya mutu, an tambaye ta me yasa ta yi. Lokacin da ta kawo naman, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanko naman ya sa a baki. Akwai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Bishr bin Barra. To shi Bishr bin Barra kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai naman bakin shi, shi ya riga ya kafci naman har ya ci. Annabi yana sa naman a baki sai naman ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya manzon Allah an sa mun guba karkaci ne. Annabi yana gatsa sai ya cire, amma ya ga naman yayi magana sai ya cire. Annabi sai ya ce sahabban shi da ke wajen kowa kada ci naman nan. To shi a Bishr bin Barra ya riga ya ci. Sahabbai suka ce ya manzo Allah ya dai, manzo Allah ya ce tsokar da na ɗauka yanzu ta sanar da ni cewa an sa mata guba. Manzo Allah ya ce da haka kowan ku ya ambaci sunan Allah ya ci. Sahabbai suka yi bismillah, yin bismillah da kashe dafin naman suka ci. Amma shi wancan sahabin kafin a naman ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an sa masa guba ya riga ya ci. Yana ci kawai gubar ta masa tasiri. Annawawi yake cewa wannan gubar da aka sa wa manzo sallallahu alaihi wasallam ba dan annabi ba ne, kowa ya ci sai ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ji Anas ya ce yana gatsa naman, a take gatsawar kadai ƙarfin gubar yasa hakurin manzon Allah ya canza a take. Da aka ɗauki Bishir bin Barra aka kai shi gida, mahaifiyarsa tana ta jinyarsa, farin balarabe ne, amma kafin ya rasu sai da ya canza yi baki wannan mutumin. Daga ƙarshe zo ya rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika aka kira ta. Manzala ya ce me yasa kika yi mana irin wannan aikin? Ta ce ya manzala ni dai kamar da ka sani ba Yahudiya ce. Mun karanta a cikin littafan mu cewa annabawa Allah madauki sarki yana da mu'ujiza da yake ba su. Da haka abin da nake da yaƙini akai shine in dai kai annabin Allah ne da gaske, wallahi ya manzo Allah na san naman nan zai sanar da kai cewa na saka wannan gubar. Da haka ba zai maka illa ba, ba zai cutar da kai ba. Idan kuma kai ba annabin gaskiya ba ne, naman nan na san zai kashe ka, kowa ma ya huta da ƙaryarka. Manzo Allah ya ce wannan dalilin ki tace ƙwarai. Annabi ya ce in dai wannan ne tashi ki je ki, yanzu kin tabbatar ne annabin Allah ya ce ƙwarai. Wanda yasa wasu malamai suka ce a nan ta musulunta. Da haka da aka tafi gida, Bishir dinga jinya, ya dinga jinya, ya dinga jinya, daga ƙarshe rasu. To shin da aka samu sabanin riwaya wajen malamai, kamar Imam Hakim ne sabu da Shar Mustadrak ya rawaito cewa ta musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kashe ta ba. Wasu kuma suka ce a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a bayan rasuwan wannan sahabin nasa, manzo Allah ya tura an kama ta, an kashe da ƙa'idar wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi, za a kashe ta dole ta kashe rai. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da lafiya, mamar Bishr bin Barra ta shigo gidan Annabi. Da ta shigo ta ga yanayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin yanayin da shi Bishr bin Barra yayi ne. Kawai sai ta juya ta ce wa suna na Aisha, ku yi haƙuri. Nana Aisha cewa me ya faru kawai kin zo kin duba manzon Allah bai da lafiya zaki ce mu yi haƙuri? Ta ce irin yadda ɗana yayi Kafin ya rasu da ya ciyo guba a Khaibara, irin shi yadda kuga manzon Allah nan yayi, irin shi ɗana yayi har ya koma ga Allah. Da haka ba lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam sai tashi ba, wannan guba ce ta taso masa. Nana Aisha sun gama magana, matar ta koma gida, manzon Allah sallallahu alaihi cewa wallahi ina jin gubar hamami na wannan gubar na ci a Khaibar tun wancan shekarun tana taso min, wallahi ina jin hamamin tana taso min. Tun daga lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gubar nan ta taso masa gadan-gadan, jikinsa ya canza, yayi duhu har ya koma ga Allah. Wannan yasa da yawa daga cikin malamai da suka yi sharhin Sahih Muslim kamar Ikmalul Mu'lim bi Fawaid Muslim, kaman Al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim Abu Abbas Al-Qurtubi, da kuma An-Nawawi a cikin sharhin da Sahih Muslim, da Ma'alim Sunan na Al-Azim Al-Abai, da na abin nan Ma'alim Sunan, suke cewa malamai suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shahada yayi. Ko da manzon Allah bai mutu a filin yaƙi ba, rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gida akan shimfiɗa, manzon Allah ya mutu shahidi. Me yasa? Saboda wani ne ya kashe shi. Wannan gubar da ya ci a Khaibara ita ce sanadiyar mutuwarsa. Kaga kina Annabi sallallahu alaihi wasallam kashe shi akai, wanda kuma aka kashe yayi shahada, kuma akan addini aka kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan nama yake cewa ai ya manzo Allah an sa min guba, fa akala minha. Manzo Allah kuma ya riga ya ci. Faji'a biha, aka zo da wannan matar, faqila, sai sahabbai suka ce ala naqtuluha, sahabbai suka ce ya manzo Allah ba za mu kashe ta ba. Qala la, manzo Allah ya ce ku ƙyale ta, ku ƙyale ta. Shine riwayar da wasu malamai suka ce musulunta ta yi dan ta yadda manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa manzo Allah ya ce a ƙyale ta. Daga baya da wannan sahabin ya rasu, manzo Allah ya so aka kashe ta. Qala Anas yake cewa fa maziltu a'rifuha fi lahawati rasulillah, ya ce ban gushe ba ina ganin alamun, ina ganin duhun wannan gubar da manzo Allah ya ci a jikin da san haƙwaran shi na sama da ƙasa. Da shi manzo Allah sai da ya duhu saboda ƙarfin gubar, kawai naman da ya gatsa ne gubar ta ratsa ta je ta canza dadashin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duhu. Yace har manzo Allah ya rasu ina ganin wannan duhun gubar a jikin dadashin sa sallallahu alaihi wasallam. Hadisi 244. حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا أبو معاوية قال حدثنا هشام عن وهب بن كيسان قال سمعت عبد الله بن الزبير يقول على منبري. وهب بن كيسان، وهب بن كيسان yake cewa yaji Abdullah ibn Zubair sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan mimbarin khutba yana cewa khudhil afwa, ku yi riko da afwa, wa amur bil urfi, ku yi umarni da kyakkyawan aiki ta fuskar shari'a da al'ada, wa arid anil jahilin, sanan ku kawar da kai daga jahilai. Qala Abdullah ibn Zubair sai yake cewa wallahi ma amara biha an tu'khadha illa min akhlaqin nas. Wayanna ababaina kai riko da afuwa, sannan ka dinga umarni da kyakkyawa, sannan ka dinga kawar da kai daga jahilai. Yace ba umarce ka yi riko da yin amfani da wayannan ababan ba face daga ɗabi'u da halayen da mutane za su na maka. Wallahi Abdullahi ibn Zubair sai yake cewa na rantsi hadda Allah, la akhudhannaha minhum ma sahibtuhum. Yace wallahi na rantsi da Allah zan dinga yin afuwa ga mutane, zan dinga umartansu da kyakkyawa, zan dinga kawar da kai daga jahilan cikin su matuƙar ina tare su muna mu'amala. Da hakan zaka yi mu'amala dole ne sai ka yi haƙuri, dole zaka yi mu'amala da jahilai, dole za ma ba daidai ba ka ce wani me yasa kai kaza, ai ba daidai ba ne. Yace to in dai ina rayuwa da mutane dole dole sai na yi aiki da wannan ɗabi'u guda uku da Qur'ani ya sanar da mu. Wannan sahabin Abdullah bin Zubair ana masa kunya da Aba Kubayb ko Aba Bakrin. An haife shi a garin Madina bayan hijira. Wasu malamai suna cewa ma Abdullah bin Zubair shine farkon wanda aka fara haifa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hijira daga garin Makka ya dawo garin Madina. Mutum ne wanda yana da matuƙar jarumta ƙwai da gaske, gwarzo ne iya gwarzo. Sannan Allah madaukakin sarki ya bashi fasaha wajen iya magana. Idan ya zauna ya tsara maka magana daki daki, kana ji za ka gane cewa wannan mutumin Allah ya masa baiwa. Yayi shekara 9 yana mulkan Hijaz da Iraki da Yaman da Masar. Bai batta ba har sai da Muawiya ibn Yazid ya rasu. An gane? Da haka yayi gwamna tsawon shekara 9 wa'annan garuruwan.
A Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi, mun karanta wannan karatun a Suwar Mai Hajj Tabi'in. Hajjaj ya zo ya yaƙi Abdullah ibn Zubair. Da ya zo yaƙe shi, Abdullah ibn Zubair tun yana wajen harami, ya ƙasa da shi Hajjaj ya dinga yi har ya dinga koma da baya da baya da baya, ya je ne mafaka a cikin harami. To akwai kata ka'ida, ba a yadda ko da ɗai ka yi yaƙi a cikin harami ba. Mazala yake cewa ni ɗin ma ɗan wani sa'a kaɗan aka bani yin gama, haramcinta ya dawo. Da haka da ya ga cewa fa Abdullahi ibn Zubair ya ƙi fitowa, Hajjaj sai ya yi irin wani bom da da suke yi, ana haɗa wani abu ne kaman curin auduga, za a ga an cura kaman auduga haka, an haɗa shi da wuta, da haka sai a dinga wurgawa da majajjewa. To haka ya dinga wurgawa, ya dinga wurgawa cikin haramin garin Makka. Wannan abin da ya dinga wurga har ya rusa ɗakin Allah mai alfarma, Hajjaj sosai. Kuma akwai wani aiki da Abdullahi bin Zubair yayi lokacin da ya zama gwamna, yace na Aisha radiyallahu anha, kaga ai dan Asma ne, Asma binta Abubakar yar na Aisha, da haka kenan na Aisha innarsa ce. An fahimce ni? Nana Aisha innarsa ce, kenan kanwar mamarsa ce. Idan ya ji ta karatu yake ce mishi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi burin ina ma a ce ya daidaita rukunnan ɗakin Ka'aba, kenan gini ɗakin Ka'aba kudu da yamma, kudu da arewa, gabar da yamma, kudu da arewa, ina a ce ya daidaita su gaba ɗaya, saboda Larabawa lokacin da suka fara ginin guziri ya ƙare musu, sai suka bar wani ɓangaren bai yi daidai da sauran ɓangarorin ba. Yace ina ma a ce, yace Aisha ba dan mutanen ki bai jima ba suka musulunta, da na daidaita ginin ɗakin Ka'aba gaba ɗaya, kuma na mata ƙofofi guda biyu, ƙofar shiga da ƙofar fita, da na mata haka. Abdullahi bin Zubair lokacin da ya samu mulkin garin Makka sai ya ce to insha Allah ta'ala ne kuma zan cika wa manzon Allah burin da ya soya cika, Allah wa sarki bai bashi dama ya cika ba, da haka ni zan yi. Ya gyara. Bayan ya gama wannan gyaran, Hajjaj da ya fara yaƙarsa, wannan babaman da ya dinga wurguwa ya suka rusa ɗakin Allah. To shi Abdullahi bin Zubair da ya ga haka tsanani yayi tsanani, kawai sai ya fita daga cikin haramin, ya je tar Hajjaj, aka dinga gwabza yaƙi, ana gwabza yaƙi, ana gwabza yaƙi. To sai aka sami irin misin kibiya ɗin nan, ba kai aka nufa ta ba, harbo kibiya daga nesa. To ta samu Abdullahi ibn Zubair ta cake shi ya rasu. Da ya rasu, shi Hajjaj ibn Yusuf Sakafi sai ya ce yayi alwashi ba zai taɓa ba da gawar Abdullahi ibn Zubair ba. Hasali ma abin da zai yi, zai samu dogon ice kaman pole, ya ɗaga gawar Abdullahi ibn Zubair ya rata yadda ita a jikin wannan saman wannan itacen. Da aka siran da mahaifiyar Abdullahi ibn Zubair ta zo ta tsuguna a gaban shi ta bashi haƙuri, sannan zai sauke ɗanta ya bata aje abin ne shi. Da haka Abdullahi ibn Zubair lokacin tana garin Makka ta mahaifiyar shi Asma'u, ya zo ya ga cewa ga abin da Fajaje yake nufi, ce masa idan kana kan gaskiya, kana kan daidai, ka je kai yaƙin, in ma kai nasara ka taimaki addinin Allah, in ma kuma kai shahada, tsakanin biyu ɗaya zai faru, babu na uku. To da haka da Hajjaj ya ɗaura gawar Abdullahi ibn Zubair a sama, mahaifiyar ita Asma ta zo wucewa wata na Hajjaj yana zaune a cikin garin Makka, sai ya ji tana cewa ikon Allah, ko har zuwa yaushe wannan bawan Allah za a saukar da shi ƙafarsa ta taɓa ƙasa, ko har zuwa yaushe? Shi jin haka, kaga ita tana nufin cewa duk ran da aka kuma ba a sauke shi ma zai riƙe zubo ai. Sai ya ce ai ta roƙe ni, da haka dama na ce sai mahaifiyar ta kaskanta gabana ta roƙe ni sannan sauke gawa an bata. Da haka wannan yasa aka sako igiyar da aka ja shi ta sama, aka sako igiyar, Abdullahi ibn Zubair ya sako ya ba mahaifiyar shi ta yi ta binne shi. Da haka Abdullahi ibn Zubair yana daga cikin sahabban Nabi sallallahu alaihi wasallam wadda suka yi yaƙi ƙwarai da gaske suke taimaki addinin Allah. To shine yake cewa kaga faɗin sa na cewa dole za ka yi afuwa ga mutane, za ka yi rangwame, za ka da kyakkyawa, ka kai da kai daga jahilai. Yace matuƙar ina mu'amalantar mutane zan yi wannan aikin. To kuma ya zo ya zama gwamnan garin Makka ma ƙarshe ya zo. Kaga yanzu ne hadisin ayat za ta masa aikin abin da ya fassara da kansa. Saboda dole idan kana shugaba za a zage ka, za a soke ka, za a ma kaza, za a ma kaza. Wata rana sai na Umar, wani mutumi yana da aboki a garin Madina.
Sai wannan ba ƙauyen da ke bayan gari zai samu wannan abokin nasa da ke garin Madina, ya ce na ga alama kana da fuska wajen Sayyidina Umar. Yace dan Allah ina so ka taimaka min ka min iso fada Sayyidina Umar. Dan lokacin Sayyidina Umar an yi gamman house, da haka akwai protocols kamun ka gan shi. An yi tsare-tsare saboda an fara samun yan tawaye, kaga duk da haka ma kuma su ne suka kashe shi. Da haka akwai wannan tsare-tsaren aiki, da haka idan kaza kake nema ofishin wane zaka je, idan kaza ne ofishin wane zaka je, an riga an raba aiki. To shikenan wannan sahabin yayi ma wannan mutumin iso. Yana zuwa gaban Umar sai fara zagi Sayyidina Umar. Baka mana adalci, ka bar mu da yunwa, baka da adalci. A Sayyidina Umar sai fusata, yayo kan shi gadan-gadan zai kama shi. Sai wannan dan Madina ya ce khudhil afwa. Sai Sayyidina Umar ya birki, ya ce ka riƙo da afwa. Yace wa amur bil urfi, ya ce kuma da kyawawa, ari al jahili, ya ce wa hada min al jahili, ya ce wannan fa jahili ne. Sayyidina Umar sai ya tsaya. Da haka daga aka gaya masa ayar kawai ya haƙure bari. An gane? Da haka wal kazimil ghaiz wal afina anin nas, ya ce ka zanto mai haɗiye fushinka, ka zanto mai afuwa ga mutane. Allah sarki yana son masu kyautatawa. Sai na Umar ya ce na yafe masa, babu kuma ya tafi su. Dama Abdullahi Umar yake kana waqafan likitabillah, mutum ne da ka ja masa aya kawai shi gina birkita ki ta kuɗi ne. To nan yake cewa Allah sarki ya ce wa arid anil jahilin, ka kawar da kai daga jahilai. Abi Dawud yake cewa ana so idan za ka yi afuwa, mafi tsada shine kai afuwa game da munanan ɗabi'u da mutane za su maka. Matuƙar za ka zauna da mutane ba zai yiwu kullum su ce suna ma kyakkyawa ba, zai taɓa yiwuwa ba ai. Dole tsakaninka da matarka ma wataran ana saɓawa, tsakaninka da mahaifiyarka wataran za ka mata laifi, wataran za ka ga ta ma abin da ba haka kake so ba, dan ba za mu ce uwa za ta yaro laifi ba, amma dai kai a ranka za ka ga wani abu da ba haka kake so ba. Al-Qurtubi yake cewa wannan ayar ta haɗa dukkan wasu alkhairai. Me yasa? Yace farko khudhil afwa, kai riko da afwa, wa amur bil urfi, yi umarni da kyakkyawa, wa arid anil jahilin, kawar da kai daga jahilai. Yace wannan duk wani abu dan adam yake buƙata a rayuwarsa duniya da lahira, wannan ayar ta saman masa. Aka ce me yasa? Yace dan adam yana da abin da ke zabar da shi guda uku: kwakwalwarsa, san zuciyarsa, da kuma fushinsa. An gane? Akwai abin da ranka ne yake so, sai aka ce to khudhil afwa, kai riko da afwa. Mutum ne ya maka laifi, yana kasan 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 kai ma laifi, kwakwalwarka za ta na gaya maka cewa ka koya masa hankali ba, koya masa hankali, kai ko dan gaba zai kiyaye, yi masa kaza, yi masa kaza. To sai Allah ya ce to tunda ƙwaƙwalwa ce a nan wannan tunanin yake, alfuad ƙwaƙwalwa, alqalb zuciya, fuad hankali. Da haka tunda a nan ne wannan ta, sai Allah ya ce to khudhil afwa. Kaga yanzu matsalar da zaka dinga fuskanta ta ɓangaren tunaninka mara kyau in an bata ma rai, to Allah sai ya ce wannan tunanin yayi riko da afuwa. Wa amur bil urfi, ba za ka taba umarni da ayi abu mara kyau ko a bar mara kyau ba sai lokacin da ka danne abin da zuciyarka take so, sha'awarka. Sannan ba za ka taba kawar da kai daga jahilai ba sai lokacin da ka yadda fushinka ba zai aiki akan ka ba. Yanzu wani jahili ya zo ya maka wawanci, ai ba lalle ka bari ba yi, ka gane? To amma idan ka ɗauki wannan sai zama ka samu amfanuwa duniya da lahira. Sannan yake cewa a cikin afuwa ga mutane kana samun riba guda uku. Riba na farko shine kana sadar da zumuncinka. Ƙaninka zai maka laifi, ɗanka zai maka laifi, wanka zai maka laifi. Idan ka musu afuwa ka tabbatar da zumunci ya cigaba da ƙulluwa kenan. Lokacin da ƙaninka ya ɓata maka rai sai ka fusata, ka ƙi masa afuwa, ka riƙe shi a rai, ka ƙuntume shi, zumunci daga nan ya tsinke. Haka ne? To amma yi masa afuwa da yafiya zai sa zumunci ya cigaba da gudana. Sannan kuma zai taimaka maka wajen dukkan wanda baya yi sadar da zumuncin sa gare ka, kai ka dinga sadarwa, saboda ba za ka yi fushi da shi ba in ya ma kai ka masa afuwa. Wani ni sai dai in mar ne, sai dai in mar, ni baya mun, bana jin daɗin abin, amma dai na yafi masa, yanzu ma zo ka karɓa. Allah ya sa mun fahimta. Ka mai auren fari bai zo ya ce maka ya gode ba, haka har ya haifi yara huɗu ko biyar, sai ƙara ce yaya wala na sake samu wata matan ma ina so ka aura mun. Sai ka ce na farkon ma baka gode ba fa, haka ake ne in maka ɗawainiya ka ba za ka ko ka zo ka ce min na gode, amma ba matsala na maka afuwa. A ji a tambayo sadakin tambayo ce 500,000 ba zan bayar.
Kaga zumunci zai ƙara ƙulluwa tsakaninka da shi saboda kana yi masa abin da yake so. Sannan a dukkan wani abu mara kyau da Allah yake cewa wa amur bil urfi, duk abu mara kyau zaka na ƙoƙarin wajen kawar da shi, wajen sa a yi mai kyau da kuma a bar mara kyau. Abdullahi ɗan Abbas shi ya wannan ayar wata fassara na cewa khudhil afwa, ya ce ai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ake da aka ce ya Muhammad ka karɓi al'afu shine rara. Da Allah ya ce yasalunaka ma za yunfiquna qulil afu. Sahabbai suna tambayan ka wai me za su ciyar, sai Allah ya ce ku ciyar da abin da ya rara a buƙatar ku ta yau da gobe. Cefanen gidanka 2000 ne, kana da 2700, to sai kai cefane komai da komai gidanka babu wani hali ga na kayi, sai ka ɗauki 500 700 kai sadaka. To wannan raran Allah ya fi so da ka zo ka ɗauki kuɗin cefanen gidanka ka baya, kai ma ka je kana maula, ko ka ce wa yara to a ɗaura ruwan zafi yana baraka har su bacci. Wannan ba daidai ba ne. Hadisi 245. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا محمد بن فضيل بن غزوان الليث عن طاووس عن ابن عباس قال طاووس بن كيسان أبو عبد الرحمن اليماني sunan shi. Wasu malamai suka ce sunan shi Zakwan, ana masa laƙabi da Tawus. Wannan mutumin tabi'i ne, amma Allah ya masa wata baiwa. Tawus yayi karatu a hannun sahabban manzon Allah ɗai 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 har guda 50. Ta Tawus ba sahabbai ɗai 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 guda 50 ya zauna gaban sa ya karatu. Abdullahi dan Abbas saboda yadda ya gamsu da bautarsa, tsoron Allah sa, Abdullahi dan Abbas fa sahabi ne, kanin annabi, amma yake cewa ina da kyakkyawan zato insha Allahu ta'ala, ni dai a zato mafi rinjaye da nake da shi Tawus dan aljanna tun kafin ya mutu. A wannan ɗabi'unsa da halayensa da muke gani, muna fatan insha Allahu ta'ala na mutuwa dan aljanna ne. Ana masa take da mafi bauta cikin mutanen ƙasar Yaman. Ya ji aikin hajji ɗai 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 guda 40 a rayuwarsa. A jere sai da ya ji aikin hajji 40. Ta 41 ya yi niyyar zai je, ya ce ya Allah, Allah ga lokacin aikin hajji ya yi, Allah ga shi ban da lafiya, ya Allah ina roƙonka, Allah ka jinkirta min nayi wannan aikin hajjin ya Allah kafin na mutu, dan ba abin nake so a rayuwata irin na ganin ina aikin hajji. Addu'a Annabi Ibrahim ce ai, eh mana faja waja lafidatan minan nasi tahwi ilaihim. Da haka in ka je ka sha wahala, ka sha wahala, kace daga bana na gama na sanya farali, kana dawowa garin ku zaka ji kuma daga an ce lokaci ai ashul hurum sun kama, kawai zaka ji kana so ka koma. Addu'a Annabi Ibrahim ce take aiki kanmu. Dan Abbas yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce allimu, ku karantar da mutane abin da ya shafi al'amuran addinin su, halal, haram, fara'id, sunan, duk abin da mutane ke buƙata abin addinin su, matakar Allah ya baka ilimi to karantar da mutane. Wa yassiru, manzon Allah ya ce ku sassauta wa mutane, wala tu'assiru, kada ku tsananta wa mutane. Abu kaɗan, wani ɗan wuta ne, wani ɗan kaza, wani ɗan jahannama, wani kafiri, wani arni, la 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 la. A'a, yassiru, ku sassauta. Inna dini yusr, addinin musulunci addinin sauƙi ne, ku sassauta. Wa idza ghadiba ahadukum, manzon Allah sai ya ce idan ɗayan ku yayi fushi, falyaskut, yayi shiru kar yi magana. In dai kai fushi to kai shiru kar kai magana, shine mafi alkhairi. Me wato fushi, malamai suka ce ana da fushi kala biyu. Akwai fushin da yake tasowa daga abin nan zuciya idan ta harba jini mai yawa. Wannan ba sai amma wani abu yake faruwa da kai. Wani lokaci za ga mutum ya tashi a bacci lafiya lau, kawai jiran shi a bace. Wani lafiya? Ce to ba lafiya ba sai me? Ba fa abin da aka maka. Kana fara'a ka kwanta, kuka rabu da matarka lafiya lafiya, kuka yi sallama kuka kwanta. Kawai da safe ka tashi ka yi fuskar shanu. Wannan zuciya ce take tafasa. Shine za ga mutum idan ya fusata har fuskar shi na canza. Akwai wanda kuma shedan ne yake zuwa ya jefa maka garwashin wuta a zuciyarka. Wannan shi idan wani ya maka wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ga wani mutum ya zo ya tsaya akan Sayyidina Abubakar Siddiq, yana ta zagin Sayyidina Abubakar Siddiq. Manzo Allah yana gefe yana dariya. Abubakar Siddiq ya fusata, ya fusata. Ganin ga wannan mutumin na zage shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dariya.
Abubakar sai fisata, sai rama. Manzo Allah kawai sai fisata ya tashi. Abubakar Siddiq sai hankali shi tashi, ha ya tashi ya bi manzo Allah ya ce, ya Rasulullahi, wannan mutumin tun da yake zagi na. Annabi baka ce komai ba, dariya ma kake yi. Dan na rama ƙwaya ɗaya manzo Allah kuma sai ka fusata. Ya ce, ya Abubakar, lokacin da kai shiru mala'ika ne yake mai da martanin abin da yake maka. Da ka sa baki sai mala'ikan ya tafi, ni ma shi sa na tafi. Zaka iya, sai Allah ya barka da iyawarka. Da haka idan mutum ya zo kanka ya tsaya yana dura ma ashar, ya tab ka ɗauke shi bai she kallo ba. Allah madaukin sarki sai sanya mala'iku su baka kariya. Amma lokacin da kace kana da taka iyawar, Allah sai barka ya gudu ruwanka. Bar ku ji. Idan abu ya faru in ka fusata an fi so kai shiru. Akwai ta kissa da ta faru da Abi Musa al-Ash'ari, sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na Umar lokacin na khalifa ya tura su yaƙi. Da ya tura su yaƙi, akwai wani mutumi a cikin mayaƙan Abu Musa al-Ash'ari. Ya fi kowa murya wajen irin ba da direction da irin ababen da za a yi. Kuma ya taka rawar gani ƙwarai da gaske a wannan yaƙin. Da aka zo aka gama yaƙi aka tara ganima. Shi mutumin wajen ganin aikace aikace da yayi sai yake ganin idan aka tashi kaso Abu Musa al-Ash'ari zai bashi da yawa. Da aka zo rabo sai Abu Musa al-Ash'ari ya bashi abin da ba shi yake tsammani ba. Sai ya ce Abu Musa al-Ash'ari, gaskiya baka bani haƙƙin da na cancanta a ce ka bani shi ba. Da haka wannan ba haƙƙin da na cancanta ba ka bani. Sai ya dinga ɗan yi maganganu haka. Abu Musa al-Ash'ari sai ya fusata. Da ya fusata sai ya kama wannan mutumin ya zane shi. Bayan ya zane shi ya mai malu tankwal. Wannan mutumin shi kuma ganin addinin musulunci addini wanda yake cike da adalci, sai ya tattaro gashinsa gaba ɗaya ya riko a hannu. Garin Allah yana waya bai tsaya ko ina ba sai fadan Umar. Kaga yanzu Abu Musa al-Ash'ari yayi hukunci a fusace. Shi ma mutumin ya fusata. Yana zuwa sai dubo ya ɗebi wannan gashin a hannunsa, yana zuwa sai na Umar na zaune a fada. Kawai sai ya watsa sai na Umar gashin a ƙirjinsa. Ya yake a cikin fushi ba? Sai na Umar sai ya ce, me matsalarka? Sai ya ce, kaji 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 abin da Abu Musa al-Ash'ari ya mun. Ya mun bulala ɗai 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 bulala 20. Kuma sannan ya mun malu. Shi na zo tunda kai ka shugabantar da shi, na zo na gaya maka abin da ya mun. Sai na Umar sai ya ce, haka ya faru? Ya ce ƙwarai haka ya faru, ga kan nawa kana kallo? Ai wannan washe shahidi mina hali hani. Ga gashi ga malu. Sai na Umar ya ɗauki takarda ya rubuta wasiƙa ma Abu Musa al-Ash'ari cewa wannan mutumin ya zo ya gaya mun cewa ga abin da ya haɗa ka da shi, in har haka ne a inda ka zane shi, in a gaban mutane ka zaunar da shi ka mai bulala 20 ka mai malu, ka tsugunna a gaban su wa'annan mutanen ya ma bulala 20 ka bashi aska ya ma malu. In daga kai sai shi ka zane shi bulala 20 ka mai malu, ku shiga inda ka zane shi, shi the same waje, wajza'u sayyatin sayyatin mithliha, nan za ku je ka bashi ka tsugunna ya ma bulala 20 sannan ya ma malu. Mutum ku ya zo da takarda, Abu Sa'ad yana karɓa da ya karanta ya ce tabbi jam, aiki fa shi ya girma. Haka abin ya kasance. Tawagar Abu Musa al-Ash'ari suka dinga cewa wani kai afuwa, ya ce ba zan yi ba. Lokacin da ni zai zane ni me yasa ba ku bashi haƙuri ba? Lokacin da zai mun malu me yasa ba ku bashi haƙuri ba? Ba zan haƙura ba. Duk wanda yana nan aka zane ni zai tsaya shi ma, ni ma zan rama. Mutane suka taru. Abu Musa al-Ash'ari ya tsugunna, aka bashi bulala. Da ya daga sai ce, na maka afuwa dan Allah, amma na yi haka ne saboda a gane adalcin addinin musulunci, ba a kashin dankali na babba akan ƙarami, ba a yi, ba a yi. Akwai wani mutum da ake shi Jabala bin Aiham, shine ƙarshen sarakunan abin nan Gassasana, shine ƙarshen sarkin Gassasana.
Wannan mutumin asalinsa Kirista ne. A ƙarƙashin lokacin mulki Sayyidina Umar ya zo ya musulunta. Shi Jabala bin Aiham. Da ya zo ya musulunta sai Sayyidina Umar ya ce to haƙoƙin da yake kan dukkan musulmi yana kanka. Da kana da haƙoƙi akan musulmi, musulmi da haƙoƙi akan ka. Sai ya ce ba matsala. Shikenan wannan mutumin ya taho aikin hajji. Sayyidina Umar ya taho aikin hajji a shekara guda. Yana dawafi, yana zagaye ɗakin Allah, sai wani talaka sai taka zaninsa. Da ya taka zaninsa, ka san da zani ake ɗaurawa ai da mayafi ai. Da ya taka zaninsa kawai sai zanin shi ya kwanci. Juyawar da yayi, da ya kafta wannan mutumin mari, karan hanci sai da ya karye. Karan hanci nan, ƙashin nan sai da ya karye. Hanci ya fara jini. Mutum ko ya tattaki talaka ya tafi wajen Sayyidina Umar. Ya ce ya Umar, kaji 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 abin da ya faru. Ya ce a'a, to ai ba yana nan cikin harami. Ya ce za mu haɗu ai. Aka haɗa shi da Jabala bin Aiham da Sayyidina Umar aka haɗu. Sayyidina Umar ya ce ni wannan talakan ya kawo ƙarar ka cewa ga abin da ya haɗa ku, ga abin da ya haɗa ku, har ka mare shi, hancin shi ya karye. Ya ce ƙwarai da gaske na Umar an yi haka. Ya ce to taka ma mayafin daidai yake a babin ɗaukan fansa da mari haɗa karya karan hanci? Sai ya ce sai na ai ni tsammani na idan na shiga addinin musulunci a matsayin na sarki, ai zan ƙara samun ɗaukaka da girman mulki ne ai. Sai na Umar ya ce ƙwarai haka ne, amma idan ka bi Allah ka bi manzon Allah ba ka zalunci. In kana da sarauta ba a zalunci. Da haka ba zai taɓa yiwuwa dan wai na talaka kana mai mulki ka irin wannan aika aikan mu ƙyale ka, ba zai taɓa yiwuwa ba. Eh to yanzu ya za a yi? Sai na Umar ya ce ah, ya ko za a yi? Ramawa zai yi. Hancinka za ka bashi ya kafta ma mari ta yadda kar hancinka sai ya karye. In bai karye ba zai yi ta hasirin ya karye. A sosai mana. Wal anfa bil anfi. Mutum ya ce to a bani dama zuwa gobe zan yi tunani. Sai na ce ba matsala, kana dama ka je ka tunani. Mutumin da aka kwanta tsakiyar dare ya tashi fadawansa da mutanensa gaba ɗaya ce su ware. Wallahi suka gudu, ba su gama aikin hajjin ba. Da suka gudu sai tafi je sami Hirakla. Ya je zama banasari a can, ya kuma addinin shi na Kiristaniti. Sai na Umar ya ce sai dai haka din. To yanzu shi wannan kaga fushi ne yasa ya yarda bar addinin musulunci. Wanda yake yasa malamai suke cewa akwai lokacin da idan fushi ya fushi yana yasa mutum ya fita a cikin addinin musulunci. Za ga idan mutum ya fusata na faɗin wasu kalaman da kalaman ridda ne. An gane? Kalaman ridda ne. Wanda za ga har yana ƙoƙarin ya zagi Allah dan wai shi ya fusata. Wani ya ƙoƙarin ya zagi addini, wani ya ƙoƙarin ya zagi kaza dan wai ya fusata. Allah ka tsare mu. Sannan malamai suka ce shari'a ba ta son fushi saboda idan mutum ya yi fushi yakan ga shi karan kansa yana gadan mai da matsala. Kai da kai fushin yana gadan ma matsala. Matsala ta fashi yana gadan ma kuncin zuciya. Kawai ka dinga jin karanka a ɓaci, kai kaɗai ba ka jin daɗin jikin naka. Yana sa ka kasalance game da ibada. In ranka a ɓaci ka ce sallah ba za a yi ba. Ka gane? Abin da mutum ya saba na karatun waye na waye sai ga duk ba zai shi sa manzo Allah sunna ta karantar da mu idan ka fusata kana tsaye to ka zauna. Idan kana zaune to ka kwanta. Malamai suna cewa ka ɗauki Qur'ani ka karanta. Ka nemi ruwa mai sanyi ka sha. Ibn Hajar ya ce saboda shedan ne yake tafasar da zuciyarka, wannan ruwan da yake shiga jikinka cikin taimakon Allah sai ya sanyayar da wannan tafasar da zuciyarka take yi. Sannan kana wa kanka barna, wani ya fusata zai barka rigarsa, wani zai fasa tibinsa, wani zai yi kaza, wani zai burkuto da kayan ɗakinsa gaba ɗaya saboda wai ya fusata. Daga baya zana da daman me yasa ya haka. Shi yasa wani sahabi ya ce ya Rasulullahi ausini, ya manzo Allah yi min wasiya. Manzo Allah ya ce la taghdab, kada ka yi hukunci a cikin fishi idan zaka zo kai nadama. Ba za ka gane wannan ba sai wanda yake da mata in ya saki matar a cikin fushi. Zai zo yana kuka yana share majina. Wallahi tsautsai ne, fushi rai ne ya ɓaci, hankali ya tashi, ban san me ya faru, ban san ma na faɗa ba. Baka san ka faɗa ba? Ba yanzu gashi ka sani.
To manzo Allah ya ce yi shiru, saboda duk abin da zai faɗa galibi zaka faɗa abin da zai zo sa kai nadama. Babi na 124, babul inbisati ala ila nas, babin da zai karantar da mu ana so ka zamanto yalwatacce ga mutane. Hadisi 246, haddathana Muhammad bin Sinan qala haddathana Fulayh bin Sulaiman qala haddathana Hilal bin Ali an Ata bin Yasar qala laqitu Abdullah bin Amr bin al-As. Yace na hadda Ata bin Yasar yake cewa na hadda Abdullah dan Amr bin al-As. Abdullahi dan Amr ibn al-As, Ibn Hajar a cikin al-Isaba yayi wata magana wadda ta dan ba da mamaki ƙwarai har a wajen malamai. Yace tsakaninsa da mahaifinsa da Abdullahi dan Amr da shi Amr ibn al-As tsakaninsu shekara 11. Amr ibn al-As ya auri mamar Abdullahi dan Amr ibn al-As yana da shekara 10, yana da shekara 11 suka haifa Abdullahi dan Amr ibn al-As. Bayan wannan, da shi Abdullahi dan Amr ibn al-As da babansa Amr ibn al-As da mamarsa Ummu Abdullahi dukkan sahabbai ne. Wani abun mamaki, ya riga baban shi hijira daga garin Makka zuwa Madina. An gane? Wani abu ya faru da shi wadda kusan malamai suka ce wannan special future na shi ne. Wata rana yana gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mamar Abdullahi da baban Abdullahi da shi Abdullahi, manzo Allah ya ce suna tare da mu Ahlul Baiti. Kaga ba Ahlul Baiti ba ne ai, amma manzo Allah ya kusantar da su kusa saboda irin yadda bautar shi Abdullahi dan Abdul As take. Wata rana yana gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce mishi, kai Abdullahi dan Amru, nace, ya ce na'am ya Rasulullah. Yace ka san da wa da wa muke tare a gidan nan kuwa? Sai ya ce ya manzo Allah ban sani ba. Sai ya ce a yanzu haka a wannan zaman mu a gidan nan muna tare da mala'ika Jibrilu. Sai Abdullahi ya ce ya manzo Allah, ina isar da saƙon sallama zuwa ga mala'ika Jibrilu. Manzo Allah sai ce ya amsa maka sallamar, ya ce a gaya maka. Mala'ika Jibrilu ya ma sallama? Babba ne kai ai. Mutum ne wanda malamai suka ce har a cikin sahabbai sun ko kusan duk sahabbai sun yi saluting akan ibadarsa. Kusan sahabbai duka sun jinjina wa ibadarsa. Wata rana babansa ya aura masa wata mata ba Qurayshiya, yar dangi. To da aka ɗau lokaci haka sai baban shi Amr ibn al-As kenan, sai ya ce bari ya je ya ga surukarsa ya ji labarin yaya take zanna mijinta lafiya ko akwai damuwa. Da ya je samu yarinya sai ya ce mata, ke bir Allah amarya, to ya kika samu mijin naki? Ina fatan dai ba damuwa ko zaman ku dai ko ka san abin da ko ba irin soyayya ake a ta waya a ta shekara 10 ana ta soyayya nan ba, su ba haka ba ne. Yawwa, kawai babanka zai ga mata kawai ya aura maka. Eh, yanzu kamar hakan nan kawai kana zaune sai a ce babanka ya auro maka mata, shikenan kuma dole karɓa. Mutanen da dai haka ake musu aure ai. Yanzu ma ko haka za mu fara ne ba mu sani ba. Za a samu sauƙi? Wallahi kun yi ta mu za su yi. To shikenan sai ta ce to mun dai same shi mutumin kirki mai yawan bautar Allah, amma dan mayafin mu ma bai taɓa ɗagawa ba, kuma dai shimfiɗar mu dai tunda muka zo gidan nan bai san da ita ba. Kenan tana nufin bai taɓa taɓa jikinta ba, kuma sannan bai taɓa kwana a shimfiɗar ta ba. Sai Amrul As ya fusata ya ce haka zai mun in je in samu ƴar dattawa ba Quraishiya mai daraja an aura masa ya zo ya haka? Sai ya samu Abdullahi ya haushi da faɗa. Sai ya ce to ya baba, da yaushe nake da lokacin ta ni? Wanda ni ka riga ka sani tsarin rayuwata. Yanzu in aka yi sallar isha, idan aka yi magariba yana komawa gida, Zai sallah magariba da manzon Allah. Daga ya koma gida zai dan ci gurasa, ya dan sha ruwan dumi, dan sha shayi. Daga nan kuma kawai masallaci to sallar isha'i. Zai zo ya jira Annabi sallallahu alaihi wasallam yi sallar isha. Daga ya koma gida, yana shiga gida, daga ya shiga ɗakin sai Allahu akbar, zai fara qiyamul layl. In kaga ya tsaya sai an fara as-salatu khairun minan nawm. Ana kiran as-salatu yana sallama yayi wutirin sa, kuma sai ya fara sahur. Yana gama sahur sai masallaci sallar asuba, ya ɗauko azumi, ya dawo gida, yayi buɗe baki, ya tafi masallaci, ya dawo ya fara qiyamul layli. Da yaushe lokacin matarsa? Baban yayi fada. Sai baban ya gari alama kaman ba zai fara wajen annabi. Annabi sai ya kira mun shi cewa na samu labarin cewa wuni kake da azumi, kwana kake kana sallah, haka ne? Yace ya manzo Allah haka ne. Manzo Allah dai 10 ne. Da an kai azumi uku a kowane wata, kai azumi 30 a wata, an kai wata 12, ka shekara kana azumi. Sai ce ai ya manzo Allah ni ya mun kaɗan. Aka dinga tawa manzo Allah yana bashi sauƙi har ya zo a ƙarshe dai manzo Allah ya ce to kai azumi yau, gobe ka huta. Babu wani azumi ƙasa da aka halar da ni, sau Qur'ani na wahalar da ni, kuma ni gaskiya bana so in koma ga Allah. Ibrahim wa.